بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na 5 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 15 ga watan 3, 2024, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu Allah ya kawo mu wannan masallaci na Juma'a na biyu da ke Jimeta a birnin, wato wannan birni na jihar Adamawa, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji kan malam, Allah kai rahama kabarinsa. Sauran malaman sunna nesa da kusa da suka yi wa musulunci aiki, Allah kai rahama kaburburansu. Bawan Allah Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da ya rubuta wannan tafsiri da sauran rubuce-rubuce da ya yi wa musulunci, Allah ya kai rahama kabarinsa. Ya rubuta wannan tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da babu kamarsa a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, shine na farko. Allah ji kansa da rahama. Alhamdulillah, addu'o'inmu na alkhairi ga jagoran wannan aiki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna addu'a Allah ya yi masa kariya, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna addu'a ga mataimakan malam, mataimakin sa na Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, shugaban ƙungiya a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, da mataimakansu da sakatarori da kwamitoci, muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya. Wannan jiha mai albarka, muna addu'a ga jagororinta, musamman mai girma shi a Lamido Adamawa, wanda yake Alhaji Dr. Barkindo Aliyu Mustapha. Muna addu'a Allah ya ƙara masa albarka. Muna addu'a ga mai girma gwamna, His Excellency Ahmadu Umar Fintiri, Allah ya ƙara masa albarka da kabinan nasa gaba ɗaya, da sauran jami'ai na tsaro a wannan jiha da wannan ƙasa baki ɗaya. Muna addu'a ga shugabanni na wannan ƙungiya, shugaban malamai Alhaji Sheikh Ustaz Musa Abdullahi, muna addu'a, ana can ana fafatawa, da mataimakansa. Muna addu'a ga shugaban ƙungiya, ga mataimaka, daraktan agaji da mataimaka, da duk masu taimakon wannan addini, chairman na kwamitin tafsiri da mataimaka, da 'yan kwamiti, da kowa da kowa. Muna addu'a ga kowa, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. To jama'a, mun kwana akan batun wato Allah subhanahu wata'ala ya halakar da masu kunnen ƙashi, waɗanda aka yi musu wa'azi suka ƙi. To mu je alarama, ina za mu tashi?
قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, baƙi mala'iku sun zo masa, kuma suka yi masa albishir cewa Allah zai ba shi ‘ya'ya Ishaq da Yaqub, kuma suka yi masa bayani yanzu fa inda suka nufa Saddum ne. Saddum birnin ‘yan liwaɗi, yanzu kuma a duniyar yau ko ina ne birnin ‘yan luwaɗi? Can dai an halakar da su, ai za a samu garin da ko ƙasar da tafi kowa luwaɗi a yanzu. To can ne birnin 'yan luwaɗi a wannan zamanin. Waɗancan dai an san wurin, kuma wurin an halaka shi. To wannan birni na 'yan luwaɗi na wannan zamani, Allah ya sa a tuba, in ba haka ba abin da ya samu waɗancan komai daɗewa yana zuwa. Allah kare mu. To ya ba su labari, suka ba da labari cewa su ba sun nufi birnin Saddum ne. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ƙal sai ya ce, inna fiha luta, ya ku mala'iku ‘yan saƙo. To a cikin wannan birni akwai annabi Lut alaihi salatu wassalam. Saboda haka ba maɓarnatan kawai ba ne. Ƙalu sai suka ce masa, nahanu a'lamu biman fiha minka ya Ibrahim. Ai mun fi ka sanin wanda suke ciki. Allah ya bayyana mana wanda suke cikin birnin duka gaba ɗaya. Lanunajjiyannahum, wallahi za mu tserar da mutanen kirki. Bitashdidi lanunajjiyannahum, wa quriya bitakhfifi lanunjiyannahum. Wa ahlahu, za mu tserar da shi da iyalansa shi annabi Lut. Illa imra'ata, sai dai matarsa kawai, kanat min al-ghabirin, ta kasance cikin masu wanzuwa cikin azabar Allah. Allah tsare mu. Mata in ba sa aka yi ba, mijinta na Allah, ita ta shaidan. Amma a ɓoye, kamar yadda muka gani wannan mata ta yi, ita za a halakar da ita. Wa daraballahu mathalan lillazina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Ga ta nan an faɗa.
Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Suna ƙarƙashin mutane mazansu na ƙwarai, annabawan Allah, fa khanatahuma, sai suka ha'inci annabawan. Ba wai sun sani suka bar su ba. Ga iya mazajensu annabawan Allah, su kuma kafirai. To haka Allah subhanahu wataala yake yi. Sannan kuma Allah ya kawo mutumin kirki a ƙarƙashin mugu. Imra'atu fir'aun, matar fir'aun Asiya, idh qalat rabbi ibn li 'indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin wa maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, har zuwa ƙarshe. Kenan a iya samun mugu a ƙarƙashin mai kyau, mai kyau a ƙarƙashin mugu. Allah tsare mu. To ya ce shukan za mu tserar da shi da iyalansa sai matarsa. To ya aka yi?
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Ta manzanni sun tafi birnin Saddu. Walamma ja'at rusuluna Luta, yayin da manzanninmu suka je wa Lut, si abihim, sai aka munana masa saboda zuwansu. Ma'ana ya damu, sai ya damu da zuwansu. Hazina bi sababihim, yayi bakin cikin zuwansu. Wa daqa bihim zar'a, kirjinsa ya cika da damuwa saboda zuwansu. Li'annahum hisanul wujuhi, domin baƙin nan mala'iku ne masu kyan fuska, fi surati adyafin, suna cikin kamanni na baƙi. Fa khafa alaihim qaumuhu, mutanansa suka tsorata da suka gan shi, da suka gansu. Fa'alamuhu, sai suka sanar da shi annahum rusulu rabbihi, suka ce su fa manzannin ubangijinsa ne. Wa qalu la takhaf, Lutu, kar ka yi tsoro, wala tahzan, kar ka yi bakin ciki, inna munajjuka, mu masu tserar da kai ne. Bitashdidi wa quri'a bitakhfif, ana ce inna munjuka, masu tserar da kai ne. Wa ahlak, wato za mu tserar da kai da iyalanka gaba ɗaya, illa mar'atak, sai dai matarka guda ɗaya kawai, kanat min al-ghabirin, ta kasance cikin wanzazzu a cikin halaka. Wa nusiba ahlaka aqafun ala mahallil kafi, wato munajjuka ya zo fi mahallin nasabi, to ahlaka ma sai ya zama mansubi. Na'am.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Suka ce inna munziluna, mu masu saukarwa ne, bi takhfifi wa quriya bi tashdid, munziluna ko munazziluna, mu masu saukarwa ne ala ahli hadhihi alqaryati rijzan, za mu saukar da azaba akan waɗannan mutanen gari, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na fasikanci, ai bihi, ai bi sababi fisqihim, saboda fasikancinsu. Saboda haka fasiki ya tuba, in yayi sa'a ya tuba a duniya, in bai sa'a ba sai ya je can. Allah tsare mu. To mu je.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
To fa da abin da ya faru ya faru. Mun yi bayani. Allah subhanahu wata'ala ya ce falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Da yayin da al'amarinmu ya zo, sai saman garin ya koma ƙasa, ƙasan ya koma sama. Juyin masa. To da aka yi hakan, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce walaƙar tarakna fiha ayatan bayyinatan. Muka bar aya a fili. Menene aya? Alama. Har yau garin yana nan. Inda aka ba wai garin ne da mutane da sauransu ba, inda aka yi abin yana nan tsakanin Urdun da Filistin. A nan ne Baharul Mayyit yake, Dead Sea. Ba abin da yake rayuwa a gun, saboda mai an yi luwaɗi a wurin. To yanzu akwai manyan birane da ake liwaɗi. Allah tsare mu, Allah sa kar ya zo nan haka, Allah sa su masu tuba. Daga manya suna luwaɗi. Allah ya ba wa musulmi dama. Idan mai son aure da yawa ne, wa in khiftum ala tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba'. Daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, a ce duk ba su yi ba, sai an nemo na biyar, na biyar ɗin zina ko kuma liwaɗi. Allah tsare mu. Ta musulmi dai kam, musulmi dai kam, idan aka yi masa jarrabawa da wannan mugun aiki, kai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Eh, ya bar gida, ya bar gida, kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Allah kare mu. Zahiratan hiya atharu kharabiha. Me wace ce aya? Shine gurbin rugujewar wurin yana nan. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa billayl afala taqilun. Allah yana cewa mutanen Makka da sauran mutanen duniya, wa innakum latamurruna alaihim musbihin, kuna wuce garin ai da asuba. In za ku je Yaman, in za ku je Sham, kuna wuce garin musbihin da asusuba, wa billayl da dare ma kuna wuce gurin, kuna ganin yadda Allah ya halakar da wannan wuri. Afala taqilun, ba ku da hankali ne? Dan luwadi ba shi da hankali. In ji wa? In ji Allah. Abin bakin ciki, wai wasu manyan ne ma suke luwaɗin, wai in an yi za a samu kuɗi. To sannan kuma ƙasashen duniya, Yahudanci da Nasaranci da 'yan uwansu baƙaƙe, 'yan uwansu da fararen cikinsu, so kuma suna so a ƙare, bari a riƙa yin liwaɗi, a daina aure don mutanen su ƙare. Yadda suke ƙarewa suna so kowa ma ya ƙare. Sun riga sun yi tsarin mulki, sun ce majority carry the vote, masu yawa su ne masu mulki. Kun riga kun faɗa. To ya za a yi? Wa suke ƙara yawa kullum? Musulmi. Ya za a kawo cikas a hana su aure? Ta yaya? A ce su yi liwaɗi. A cikin daular musulunci, na faɗa muku wani gari wanda aka samu matasa ƙananan yara shekara 25 zuwa ƙasa sun yi biki na auren junansu, yara maza matasa, aka kamo su ana musu tambayoyi. Ni na je na gani da idona, na yi musu tambayoyi. Suka ce ai zuwa ake a ɗebe su a kai su wani gari yamma, A je a yi liwaɗi da su, a dawo da su, a biya su. To jama'a, idan ana irin wannan a cikin al'umma, wace Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ba mu tattalin arziki mai albarka, Allah ka ba mu security, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Mai ta roƙon Allah, ai ta roƙon Allah, Allah yana ji, yana gani, ko ba zai yi ba. Ai ya faɗa. A ruɗe a rasa dalili, dalilin gashi nan a fili. Allah ya ce idan kuka yi qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya gama. Ku nemi gafarar Ubangijinku, mai karɓar gafara ne, mai yin gafara ne, zai saukar da sama, ma'ana ruwan sama. In kaga ana yin ruwa to albarka ta sauka. Ya ƙare ku da dukiya da 'ya'ya, ya ba ku lambuna, ya ba ku gonaki. Me kuke nema? Wannan ake nema, arziki, tattalin arziki ya dawo. To Allah ya ce in kun yi wannan za mu yi muku, in kuka kifa ba sai an faɗa ba kuma, ko sai an faɗa shi ma. Allah tsare mu. Wallahi a fito a faɗa. Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ya saka wa malam da alkhairi, yana faɗa, yana maimaitawa, yana ce ku je ku faɗa, a tuba, a tuba. Idan ka ga abu yayi kiki kaka, ya sarƙaƙe, an kasa ci gaba, an kafa baya, to don Allah don me ba za mu zo mu duba ayyukanmu ba? Wai laifi tudu ne, ka taka na kana hangen na wani. Wani bai ce shugabanni ne, eh su ma suna ciki, amma kai ma kana ciki. ‘Yan kaɗan ne ba sa ciki, sai wanda Allah ya zaɓa. To ƙasa, talaka mugu, shugaba mugu, to a gaya min inda za a je. Ko shi talakan bai da laifi? An zo ana ba da sadaka a gidan mai, wani ya ba da 1,000, masu bara ɗin nan a cikin group ya ce da Allah gashi ku raba 100-100. Da wani ya sa hannu ya karɓa sai ya yi gabas, ya ce ku je ku karɓo naku, wai sauran su je su karɓo nasu. To wannan in ya zama shugaban ƙasa ya ka gani? To dama a cikinmu ne ake ɗauka a ɗau ɗaya. Kowa muguntarsa iya daidai ƙarfinsa yake yi. Idan ya girma sosai to babbar mugunta zai yi. To ya za a yi duk a taru a tuba? Allah ya karɓi tubanmu. Allah shi ne maganin abin fa. ‘Ya'yan musulmi su lalace, su riƙa yawo da makami, suna kisan junansu, a madadin suna universities, suna kwasa-kwasai daban-daban. Wannan yana medicine, wannan yana English, wannan yana agric, wannan yana kaza, wannan yana kaza. Ku raye ƙasa. Kun ƙi karatu. Kowa yana son ya ji daɗi ba wahala. To ai Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad khalaqnal insana fi kabadin. Fi zarfiya ne. Fi Allah ya halicci ɗan adam a cikin wahala, sai ka sha wahala ko kai waye. Sai dai wahalar wani tafi ta wani yawa, amma duk ɗan adam sai ya sha wahala. To tunda sai ka sha wahala, ka sha wahalar ka kana ƙuruciya, in ka girma ka huta. Wani ce zai fara rayuwa da daɗi, zai fara rayuwa shi sai ba zai ji wahala ba. To an ajiye maka wahalar ka fi kabadin, sai ka girma za ka sha. Gara ma ka sha wahalar ka tun yanzu. In noma ne ka yi da gaske, in karatu ka yi da gaske, in sana'a ka yi da gaske, in kasuwa ka yi da gaske, tun kana ƙuruciya. In ba ka sha wahala yanzu ba, to ka yi ka jira tana zuwa.
Sai lokacin da ka kasa fitowa ma wahalar za ta ƙaru. Allah tsare mu. Ina matasa suke? Ina matasa? Allah ya sa da gaske ne. To, a tashi a nemi na kai, a tashi a yi sana'a. Kowace irin wahala za ka iya yi yanzu don kana da ƙuruciya. Lokacin da ka kai shekara 60 da, to fa baka tsaya ka nema ba, a lokacin ne za ka fara nema, kuma Allah bai baka ta hanyar sauƙi ba, za ka sha wuya, za ka sha wuya. In noma ne ma ba za ka iya noma abin da za ka ci ba, ka duka ka yi noma da kanka ɗan shekara 60 da. Allah taimake mu. To, wannan bayani na wannan gari yana nan, Allah subhanahu wata'ala haka ya faɗa. Sai ya ce aka sanya alama, kowa ya zo zai ga wurin, ba garin ne za a gani ba, alamar wurin da rashin albarkar wurin yana nan har yanzu. Allah ya ce ya sanya abin ya zama ayatan bayyinatan a fili, kowa sai ya gani. Zahiratan hiya atharu kharabiha, wa qila hiya zuhurul ma'il aswadi ala wajhi al-ard. An ce ko dai alamar rugujewar garin da rashin albarkarsa, ko kuma ruwan lokacin ya zama bakin kirin, kalar ruwa baki ne. To garin masu luwaɗi sai da ruwan ya zama baki. Liqaumin yaqilun, ai Allah ya sanya wannan aya ne ga masu hankali su je su gani. In ka samu dama ka je ka ga wurin yadda yake, ba don ibada ba, a'a, don ka ƙara bayani in ka zo wa'azi, malam mai wa'azi, ko kuma don ka ƙara wa ‘yan uwa bayani, kai malam ko alhaji wane ko honorable wane ko excellency wane, a je a gagun a dawo a ƙara shiga sirdi. Liƙaumin yatadabbarun. To mu je alarama.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa zakara ta'ala qissata Madyan, sai Allah ya ambaci kissar Madyana. Madyana, annabinsu Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Ana ce Madyana sunan kabila ne ta Larabawa, kuma garinsu yana nan a wata jiha za mu ce, don kowace ƙasa da irin istilahinsu. Kamar Najeriya ana ce states, wasu kuma region suke cewa, to da Larabcin ma su ce ai wilaya, wasu ce muhafaza. Saboda haka kowace ƙasa da irin istilahinsu da suke baiwa sunan jihohinsu. To a Saudiya akwai muhafaza wacce take ɗaya daga cikin muhafazai, wato jihohi a Saudiya, wato a nan Madiyana take, kusa da Tabuka, inda aka yi yaƙin Tabuka ɗin nan. Wurin yana nan shi ma har yanzu, Madiyana. Kuma an ce tsakaninta da Tabuka bai wuce kilomita 250 ba. In aka faɗi abu, wallahi yana da kyau mutum ya yi kwaɗayin ya je ya gani, ya ƙara imani, ya ƙara nutsuwa, za su iya ma masu wa'azi. Allah taimake mu. To Madiyana kenan. Allah ya ce muka aiko musu annabinsu Annabi Shu'aib. Kowane annabi aka aiko take sai ya kama aiki. Qala, sai ya ce, fa qala ya qaumi ibudullaha, ya mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, warjul yawmal akhirah, ku yi Ƙaunar samun gidan lahira. Huwa yawmul qiyama, shi ne ran ta alqiyama. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku yi barna akan ƙasa kuna masu barnace barnace. Halu mu'akkadatun li'amiliha ay afiya bi kasr al musallathati afsada, afa afsada. Kar ku yi barna kuna masu barnace barnace. To shi kuma masu awu, kailu da mizanu, su kuma su ne masifarsu ha'inci. Allah ya sauwaƙe. In aka ce awu, to kai ta ɗaukan duk abin da ake aunawa da sikeli da mudu da tef, ana aunawa da gram, kilogram, ana aunawa da laba, ana aunawa da duk wani abin au. To akan wannan aka aiko manzo. To mu nan da zan aiko manzo, aiko wani abu ma sai an aiko masa manzo. Me ba a yi? A Najeriya akwai hukuma musamman a federal government, tana da resa a kowace jiha, sunanta hukumar lura da standard na abubuwan da ake yi. Standard, an ce kilogiram 50, in an ɗora a kan sikeli zai ba da kilogiram 50 ɗin, irin buhun shinkafa, irin buhun siminti, irin sauran abubuwa da ake taki da sauransu. In an ce kilogiram 100, in an ɗora sikeli zai ba da kilogiram 100 ɗin ne. In an ce abin da ake yi na magunguna standard ɗinsu daidai ne, abin da ake yi na sauran abubuwan aiki, rodi, wannan rodi sai rubuta 10 mm, 12 mm, 20 mm a rubuce, amma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Wanda ya sani da ya tace ai wannan ba shi ba ne, na ha'incin ne wannan. Ina hukumar da aka nada ta lura da kowane abu an yi standard yadda aka ce a yi? Kwanon rufi an ce ga kaurinsa, in aka yi maka wani kwano yadda ƙasar reza, da ka jefa tsakuwa a kan sama sai ta huje, sai ya huje. A Najeriya. Saboda karka tsaya akan mai awon masara a kasuwa, bawan Allah ɗan shi ma in yi lahin gaskiya yana ciki, amma wannan mai zai samu wa ga azzalimai kamfanoni. Wata ran an kawo wani kaya ana saukewa, na ga abin ana ɗauka da sauƙi da sauƙi, sai in ci kai anya wannan abin ya kai kilogiram 50? Ta ai nauyi ne da shi, ai ya kai. Na ce to shi kenan, Allah a ɗauko min sikeli. Aka ɗauko sikeli, ɗaya da Allah a ɗora, da aka ɗora wallahi kilogiram 46, kilogiram 46. Ina huɗu? Huɗu sau dubu, huɗu sau miliyan, huɗu sau kaza, ina? Kowa ya je sayan kaya ya duba yanzu ko me ne ma. Tunda ana yin ha'inci a littafi, a littafi a sa takarda ta yage yanzu yanzu. Wani littafan yara da suke karatu, littattafan da muke karatu na yara muna ƙanana a primary, sai ka wani littafin har yanzu yana nan, ba zai yage ba. Amma duk sai suka saya wa littafi, in kaninsa ya zo sai ka sake saya masa komai. Wallahi sai in mutum bai sani ba. Akwai hukuma don wannan. Ina take? Ina aikinta? Yadda ka san dai ga jami'an tsaro ana ta ta'adda. Jami'an tsaro daga kan soja da kannansu da 'ya'yansu, jami'an tsaro a Najeriya an ce sun fi kashi 10, sunansu duk jami'an tsaro. Ina security? An ɗebe ɗalibai, jirgin sama aka zuba su, aka tashi da su, aka tafi wata duniya. An ce suna Najeriya, suna Najeriya, ba a sani ba. Kai, wannan abun fa karfa Wato fushin Allah ya ƙaru yayi yawa, abu ma gaba ɗaya tarwatse. Ka kaddara cewa ‘ya'yanka ne suna makaranta guda huɗu ka kai su, mata biyu maza biyu, aka je aka ɗebe su. Wani irin bacci za ka yi? Wani irin bacci wasu za ta yi? Ka kaddara, ai su ma da iyayensu. To, alhamdulillah, wai shi mai faɗa aikinsa faɗa, in ya ƙi faɗa ya yi laifi, in ya faɗa ya fita, ya rage mai aiki. Marar amikun munkaran falyughayyirhu mai biyadihi, waye mai yi da hannu? Mai hukuma, mai bindiga, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, in ba shi da iko da hannu yayi da harshe. Alhamdulillah, Allah ya ba mu harshe muna faɗa. Ko ba ma faɗa jama'a? In baka faɗa ba kai laifi. In ka faɗa ya rage na mai aiki, shi ma abin ne ya gagare shi, ya yi iya nasa, shi ma ya kasa, Allah ya gani. Idan bai yi ba, Allah ya gani. Allah ya taimake mu baki ɗaya. To, sai aka yi yaya? Fakazzabuhu. Shi wannan bawan Allah.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Ku duba, au, kar ka ɗauka wai ma'auni ƙaramin abu ne, yanzu bayanin da ne maka ɗin nan ka ɗauka cewa au masara ne da shinkafa a kasuwa kawai, komai. To, saboda girman abin, fakazzabuhu, suka ƙaryata annabinsu Shu'aib. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu. Shikenan aiki da gamawa. Sai kawai girgiza ta kama su, azzalzalatu shadidatu. Girgiza mai tsanani, fa asbahu fi darihim jathimin. Sai suka wayi gari a gidajen suna a gugurfane. Kowa ya gurfana, ai da raƙumi yake gurfana. Ai barikina ala rukabi mayitin, suna gugurfane akan guyawunsu, suna mace. An yi wayi gari sun mutu, kowa ya mutu. To a nan ba dan roƙo da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi Allah ya karɓa ba, da wata ran sai an kwanta gaba ɗaya a zo a samu duk garin ya halaka. To, thumma ashara ta'ala ila qissatai adin wa Thamud. Sannan Allah maɗaukaki yayi mana nuni da kissosi guda biyu, tawa ta Adawa da Samudawa, sai ya ce me?
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Wa ahlakna adan wa samuda, muka halakar da Adawa da Samudawa bila sarfin wa quri'a bis sarfi, adan wa samudan, ada wa samuda ana karanta haka nan, bi ma'ana alhayy wal qabila, anguwa ce kuma sunan kabila ne. Wa qad tabayyana lakum, kuma haƙiƙa al'amari ya bayyana gare ku, ai ihlakuhum, halakar da su ya bayyana gare ku, min masakinihim, a wuraren zaman su daban-daban, bil hijri wal yaman, a Hijir su ma an halakar da su, shi ma wannan muhafaza ce, ita kuma wata jiha ce gabacin Yaman ta yau, shine Hijir. Saboda haka aka halakar da su, wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu mugun aikin su, min al-kufr wal ma'asi, kafirci da sabo, fasaddahum 'anis sabil, shaytan ya kare su ya hana su bin hanyar Allah, sabil al-haqqi, ya hana su bin hanyar gaskiya, wa kanu mustabsirin, kuma su masu basira ne, ai zawi basaira, Zawi basairi bi wasitatir rusuli, suna da basira don manzanni sun wayar musu da kai, ƙi suka yi. Ba jahilci ba ne, ba gidadanci ba ne, da basira su da komai. Lam yakul lahum bidhalika uzrun, saboda haka tunda sun gane sun kine ba su da uzuri, li'anna rusula awdahu as-sabila lahum, don manzannin sun bayyana musu da hanya yadda Allah ya ce abi. Wa fahimul maqsuda, suka fahimci manufa, wa abau ittiba'ahu, suka kibin manufa illa iyaka. Wa kadhalika ashara ta'ala ila qissati Qarun. Sannan wannan bayani a taƙaice na Adawa da Samudawa, Qur'ani yayi bayanin sa dalla dalla a surori daban-daban, amma nan sai aka kawo maka shi a taƙaice cewa sun ki an halaka su, shikenan. Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayani akan Qarun da Fir'aun.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Wa ahlakna Qarun, muka halakar da Qarun. Musibatuhu bil mali wal hasad, shi kuma bala'insa kuɗi, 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 tsakanin ɗan adam da kuɗi. Ba na faɗa ba, wani ya ce ana babbar murya saboda kuɗi, ana kaiwa mari saboda kuɗi. Kuɗi mai sa faɗa da uwa, kuɗi mai sa faɗa da uba, tsakanin ɗan adam da kuɗi. Wa yake sawa ya faɗa da uwa da uba? Mara tarbiyya, bai san anta wa maluka li abika ba. Shi Qarun dangin Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam, ya fandare. Allah subhanahu wataala ya ce mana inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Qaruna ya kasance cikin dangin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, fabagha alaihim. Baghayu, asalin baghayu zalunci, amma a nan baghayu tawaye, tawaye, yayi wa shugaba tawaye. Shi yasa a musulunci wanda yayi wa shugaba tawaye kashe shi ake yi. Eh, dan tawaye kashe shi ake yi. Shugaban daula kai masa tawaye, ko ya zalunce ka kai masa addu'a ya daina zalunci. Amma in ka ce kai ba baka yadda da shugabancinsa ba, to musulunci ba zai barka ba. Don a nan kana so ka raba kan mutane, sandanku guda ɗaya wani yana so ya karya shi, ya baiwa wannan rabi, ya baiwa wannan rabi, kuma duka kowanne ba zai iya amfani ba. Fabagha alai baghyu, yayi tawaye. Allah ya ce wa atainahu, muka bashi minal kunuzi, taskokin dukiya, ma abin da inna mafatihahu, mabuɗin taska, mabuɗai mabuɗai, ba kuɗin ba, ba mabuɗin stores na dukiya. Latanu bil usbati ulil quwwa, tana nauyaya ga majiya ƙarfi. Ta mutum 10 ne, ko mutum 40 ne, ko mutum 80 ne, ko mutum ɗaya ne, aka ce mabuɗan taskar kuɗinka, kafin mutum ya ɗauka sai ya sha wuya. Ya kaga kuɗi? To shi majiya ƙarfi, majiya ƙarfi mutum 40 suke ɗaukar mabuɗi, kuma da kyar suke ɗaukar tanuhu. Idh qala lahu qawmuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Lokacin da mutane suka ce kai ka dina alfahari, Allah ba ya son alfahari. Dan da ya samu alfahari, inna ma utituhu ala ilmin indi, ai na samu wannan kuɗi ne saboda ilimi na na iya nema, abu kowa iya nema, shi yasa na samu.
Me yasa yake faɗa haka? Saboda ya ga Allah ya bashi. Alfahari. Allah ya ce masa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Allah subhanahu wataala ya ce abin da Allah ya baka a duniyan nan ka nemi lahira da shi. Kar ka manta da rabanka na duniya, ka nemi duniya ka nemi lahira. Ba wanda ya ce maka dama duniya ake nema banda lahira, ba wanda ya ce maka lahira ake nema banda duniya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aisha radiyallahu anha tace mafi yawan addu'o'insa a harami wannan yake karantawa. Yasa aka ce idan ka zo dawafi daga rukunul yaman zuwa Hajar Aswad, wannan aya zaka ringa karantawa, ita ake so a yi aure. Allah ka bani mai kyau a duniya, Allah ka bani mai kyau a lahira, Allah ka tsere da ni daga azabar wuta. Ko baka iya larabci baka faɗa da yaren garin, kuma idan ma ka iya larabcin don ayar Qur'ani ce. To Ƙaruna yake ya ce shi to akwai masu alfahari yau in Allah ba su kuɗi, dama abu uku suke batarwa mafi yawa, ba su kaɗai ba ne amma mafi yawa, kuma kowanne da misali. Ƙaruna dai gashi kuɗi ya bar da shi, yana alfahari. Sannan Fir'auna mulki ya halakar da shi. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukum al'ala fa akhadhahu Allah nakala al-akhirati wal ula. Ya tara mutane yayi kira, ya ce ni ne Ubangiji mafi ɗaukaka, in akwai ƙarami ni ne babban, in ji Fir'auna. Allah ya kama shi. To me ya kai shi? Mulki. Ya ce Hamana ya gina masa dogon gini, shi ya fara ƙonannen tubali da ake a yi gini mai ƙarfi. Fir'auna ya ce a sa masa auƙidni ya Hamana alatsini, kai Hamana ka soya mun bulok, ka gasa mun bulok, zai gini mai ƙarfi, kai dogon gini. La'alli aqalu ila ilahi Musa, zan tsinkayo ubangijin Musa a sa. Kaga Fir'auna da wayo ya san Allah a sama yake kenan ko? Wa ni aqal bai ce a tona masa rami ya nemo ubangijin Musa ba, sai ce a gina dogon gini. Na ɗaya kenan. Na biyu shine mulki bayan kuɗi. Sai na uku ilimi. Ilimi in bai shiga daji ba alheri ga al'umma, idan kuma ilimi ya shiga daji to masifa ta yi. Ku duba yadda aka ɓadda mutane da sunan ilimi da sunan addini. Ku duba yadda aka yi rubuce-rubuce a ce an samu abin da ya kai ladan karanta ƙur'ani kuma ya wuce shi. Ba da ilimi aka yi wa, da jahilci ne. Wanda suke jan mutane ake zuwa an yi mai tatsi ne a garin nan, an yi a Kano a 'yan awaki, an yi a Bulunkutu a Maiduguri, an yi a nan, an yi a Gombe. Mutum nawa aka kashe da sunan ilimi, amma jahilci ne ba ilimi ba ne. Yanzu da Boko Haram da masu waye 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 duka da sunan addini ɓadda mutane suke yi. Ɗaya a roɗi mutum wani bai sani ba. Yanzu ko wasu masu cewa ba suna rawa suna tsalle ɗinan suna zagin sahabbai, ko babu? Masu zagin sahabbai Aisha da Abubakar da Umar da sauran sahabbai, da Aisha da Hafsa da sauransu, Shi'a Rafida, ko su da jahilci aka ɓadda su da ilimi, amma ilimi a baki bai amsa sunansa ba. Bil'am ibn Ba'ura shi a Banu Isra'ila aka yi shi. Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ilimi, amma iliminsa na ɓata ne, ya ɓadda mutane da yawa.
Saboda haka shi ma Allah ya ambace shi, ya ce, a ba ku ga wanda muka ba shi ilimi ba, ayatina fansalakha minha, muka ba shi ayoyinmu, ya tubu daga ayoyin. Insilah, kamar yadda maciji yake saba ɗin nan, ka zo ga kamar macijin ne, shine insilah, ya tubu daga ilimi. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin, ya zama shine yaron shaydan. Tabi kenan ya fi shaydan masifa, ko ba haka ba? Ya zama shine ubangidan shaydan, shine ubangidan shaydan, ba yaron sa ba. Kenan shaydan ne yake bin sa. Fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin fa mathaluhu ka mathalil kalbi. Kudu ba Allah ya sifata da kare, in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Kare ka bar shi dai zai riƙa zazzaro harshe yana lallagi, in ka kore shi ma haka zai yi. To mai ilimi an misalta shi da kare, ina ilimi? Haka kuma waɗanda aka ba su ilimi, kamathali himari yahmilu asfara, kaman jaki yana ɗauke da damin littafai. Za ka tambayi jaki ka ce a baka fatawar sallah, tunda kana ɗauke da littafai, ja kai jaki. An karanta mai ilimi da bai aiki da shi da kare, an karanta mai ilimi an misalta shi da jaki don baya aiki da ilimi. Allah tsare mu. Waɗannan abubuwa guda uku su ne manya-manyan da suke ɓadda mutane, da mulki, da kuɗi, da ilimi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, muna tawassuli da wannan littafi naka mai tsarki da muka karanta, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, ka tseratar da mu da mu da zuriyarmu da haulanmu da danginmu da sarakunanmu baki ɗaya daga shiga wuta. Malam da yake gabatar mana tafsiri a wannan guri, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah, muna roƙonka mu kuma ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Yadda muke haɗuwa a nan, Allah ka haɗa fiskokinmu a gidan aljanna ka tafi dausi. Allah, muna roƙonka ka sa muna daga cikin bayinka wanda kake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah, muna roƙonka malumanmu da suka karantar da mu tun daga alifin ba'un da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Allah ka gina musu gida gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.